Baban soyayya. To ya me labari ne?
Ni kawai ina bakin ciki ne gaskiya yadda yanzu al'amura na soyayya abubuwa sai gurɓacewa suke yi. Sai kaga an zo tsakanin saurayi da budurwa an gama cancarewa a soyayya a waje, amma da an shiga gida kuma sai kaga an fara kundume kundume. Ni wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya, gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda ni tun da na shigo ma ni abin da yake ya kuntata min rayuwata kenan, da tunanina da nazarina da zuciyata da duk komai nutsuwata gaba ɗaya, duk wannan al'amari ya biya kuntata min su.
Eh, gaskiya ne, kana da gaskiya, tunda kaga wannan layin ka ne, duk abin da ya shafi layin ka ko kaga dole ya anta ka cikin kunci da rashin jin daɗi, ko ba haka ba? To amma fa ni a gani na sam sam kuma kwata kwata bai kamata a ce kaman kunci ai shi ba shi ne zai magance matsalar ba, ko baka ganin akwai wata mafita da ya kamata a ce an samu ne a matsayin ka dai na wani wanda ya shahara ta ɓangaren soyayya?
Ai ka san wani abu, ita soyayya fa, ka gane ko, ita ba kirkiro ta ake yi ba, ita daga Allah take. Idan Allah ya riga ya hada ka da mutum, kana son shi yana son ka, to an samu soyayya kenan. Ita ba a zama a ce za a kirkiro ta, a kirkiro ta kawai bari mu kirkiro soyayya mu yi ta, ba a yi wannan sai dai a cikin fim. To ni a gani na shine, ka gane ko, idan dai za a yi aure akan kirkirarriyar soyayya ko soyayya ta ƙarya, to fa ina mai gaya maka cewa faramin ƙarya ƙurare ne. Dole ne yau da gobe sai wannan ƙaryar ta washe, gaskiya kuma ta bayyana. Haka zalika sai wannan aure ya samu tsaiko, kuma shakka babu zai an ta yi zuwa cakwalkwalin cakwakiya.
Yanzu a taƙaice abin da kake so ka faɗa shine abin da ya sa ake yawan samun matsaltsalu a aure shine tun farko ba a ɗora abin akan turba ne na gaskiya, ko ba haka ba?
Eh mana, ga ƙarya, ga gasa.
Kamar ya gasa? Me kake nufi da gasa?
Eh mana, yanzu misali yawanci zaka ga aure fa wallahi tallahi musamman ga mata, 'yan mata, su ba za su yi aure ne don wacce ta yi, ko dan na kai shekarun aure ban yi ba, wacce ta yi, wacce ta yi, ni ma zan yi. To kaga wannan kenan burinta ba wai a'a ta samu wanda take so ba, kawai dai ta yi auren ita. In ta samu wanda kawai bata da wani matsala da shi, ba wai lallai tana son shi ba, amma in dai bata da wata matsala da shi za ta yi auren shi. To ina mai gaya maka fa wannan fa zama ne fa na dindindin fa, ba abu ne wanda za a ce na wata ɗaya ko wata biyu ko na shekara ɗaya ba an gama. Zama ne na dindindin fa yadda aka tsara shi kenan dan a yi zaman dindindin. To ta ya za a yi abin ya yiwu? Ba zai yiwu ba, kai ma ka sani dole ne daga baya a samu cakwakiya fa. Kuma ita kanta soyayyar wallahi da yawa daga cikin 'yan matan nan da samarin ma wallahi ba su san soyayya kawai su, ka gane, ana dai faɗin soyayyar ana, amma ba su san soyayyar ba, ba sa jin ta, ba sa jin ta, ba san yadda ake jin ta a cikin zuciya ba. Ka gane, shauƙinta ba su san yadda ake jin shauƙinta ba. Kawai dai sunan suna yi ne, kuma su tunda ba abu ne wanda ake ganin shi ba, saboda haka su kawai sai su kudurta a ransu cewa ai kawai suna soyayya, kuma wallahi ba soyayya ba ce. Ka gane ko, wani lokacin kawai abin ma sha'awa ce kawai da kuma san nuna burgewa da isa, ka gane. To wannan shine kawai. Kuma gaskiya buzo nan fili kuna da laifi wallahi.
Laifin me kuma, me namu a ciki?
Dangane da maganar wannan mana.
Wa? Kasge wai?
Eh shi.
Me kuma? Me ni magana ta kuma ta shigo cikin wannan abin? Me magana ta wadin me ake ciki? Ye?
To gaya mana me laifin da muka yi akan Kasge din?
Ni ba dai da aka zo aka ci mutuncin soyayya fa wallahi na ɓaci yake yi. Abin har cikin zuciyata nake ji in aka taɓa martaba soyayya. Saboda ni baban soyayya ne. Wani lokacin a kira ni uban soyayya. Wani lokacin a kira ni sarkin soyayya. Wani lokacin a kira ni gwamnan soyayya.
Wani lokacin kuma hamagon soyayya ba?
Kai kuma na gotalan soyayya ba?
Wai na gotalo.
Kai, wallahi tallahi zan mara yin mutunci. Ni ne na gotalan?
Mai citta ma kuwa.
Wallahi buzo ka daina ƙarfafa masa gwiwa. Kaga irin wannan abin shi yasa yake samun ƙarfin gwiwa ko? Ni kuma wallahi tallahi na sa doka ne, wallahi Allah na namun mazge shi a nan wajen. Haba da Allah.
Ni nan zaka mazga? Lallai ma kuwa. Gaske kenan.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Ni kun san matsala ta da ku sai a shigo a ita ce ku ce ni kuma kuna cinye mana lokaci, ko ba haka ba? Lokacin nan kuma gudu yake yi, kafin a farga sai kaga har an gama mashin lokacin ma ya riga ya kare, kuma dole mu yi sallama. To yanzu dai ni dai ina so kai ka mana bayani, Fafarawa baban soyayya.
Ina ji.
Kai mana bayani akan dalilinka na cewa mu muna da laifi saboda muna mara wa Kasge baya, ko kuma mu muke me kace nema?
Saboda ku ne kuke masa ingiza mai kantu dangane da wanda maganar Jamila. Jamila nan dai magana ta gaskiya dai Jamila nan ma bata san fa yana yi ba.
A'a, kamar ya bata san yana yi ba.
Eh mana, bata san yana yi ba.
Ya za ka ce bata san ina yi ba? Ta sani mana. Ya za ka ce bata san ina yi ba? Wani irin magana ne wannan? Ka ga irin hasarar da nake magana akai ko? Ka gani ko?
Kaga malam, da Allah ka ji mana, wallahi baka kai ne maka hasada ba akan mota Jamila, ni baka kai na maka wani hasada ba, ka gane ko? Maganar gaskiya ni ne kaɗai zan iya gaya maka anan. Jamila bata san kana yi ba, bata san da zaman ka ba, ta ma ɗauke ka wani ta sono ne hamago.
Kai, ya za ka gaya mu wannan maganar? Ya za ka gaya mu wannan maganar? Dan Allah na nan buzo ka bani dama in wanka wannan gayan mari. Akan me za ka gaya mu wannan maganar? Ye? Dan yau Rangira bayan nan shine za ka dawo kaina? Dan ka rina min hankali? To wallahi bari a fita daga nan gudun sai na kakkabce ka wallahi.
Ba wanda za a kafta kai yanzu dai kana ta zagaye magana dan Allah da Annabi ka fito kawai ka gaya mana magana kai tsaye ka ce bata san yana yi ba me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi kenan shi kaɗai yake abinsa, Jamila bata san wani kasge yana soyayya da ita ba, ballantana ita ta yi soyayya da shi. Kuma ko da ta san yana soyayyar ma da ita ba za ta yi soyayya da shi ba, saboda ta ɗauke shi a matsayin hamago ta sono. Abin da nake faɗa kenan, kuma abin da na faɗa baya kenan, kuma shi na sake maimaitawa.
Allah ya tsine wa makaryaci, Allah ya tsine wa ɗan hasada, Allah ya tsine wa munafiki kuma algungumi.
Amin. Amma dai ni na san gaskiya nake faɗa, kuma ka kawo hujjar cewa ta san da zaman ka, kuma ta san kana yi.
A to, na farko dai ni na yi mata waƙa kuma ina yi mata waƙa. Mhm, ehe.
A har waƙa kake mata?
Eh mana.
Kai, to za mu so mu ji wannan waƙar.
Buzo kaga irin abin naka ko? Yanzu hujjar kenan dan yana mata waƙa? Ta ma san yana waƙar ne ba sai ta sani ba. Buzo, wallahi na tabbatar da yanzu kan da gangan kuke irin wannan abin. Da gangan kuke masa ingiza mai kantu.
To wani an ingiza mai kantu zuwa kasuwa ba riba zai samu ba? Ye?
Ba zuwa kasuwa ake tura ka ba wawa, zuwa ruwa ake tura ka, kantan naka ya rabarbashe shikenan kai asara.
To ni mai sai da kantu ne a tura ni ruwan mana. Ka ji hama ko sha sha sha.
Eh amma dai wannan kai, wannan dai ina.
Yanzu dai mu abin da muke so, muna so ne mu ji waƙar da Kasge ya shirya wa Jamila.
Eh yanzu ko zan rero ta. Duk abin da na faɗa ka gane ko? Kai Fafarawo, duk abin da na faɗa ka ce Jamila, ka gane? Yanzu zan fara. Jamila Jami. To ai baka cewa Jamilar, Fafarawo. To shi kenan buzo ka dinga cewa Jamila.
To shi kenan.
Jamila Jami.
Jamila.
Jamila Jami.
Jamila.
Jamila baby.
Jamila.
Jamila sweetie.
Jamila.
Jamila honey.
Jamila.
Jamila Jami.
Jaka.
Eh? Me kace? Kai? Me kace wai?
Cewa ne mata, ko ba mata bace mata maza ce.
Kuma me ita ai ba yar Daudu bace.
Kai, waye dan daudin? Waye dan daudin ye?
Wanda ya tsargu da hira ke yi.
Kokari kake shi kai, kai.
Dan Allah kai kai. Ya isa. Muna ba da maudu'in mu'amala da muke tattaunawa akai dan Allah da Annabi. Kun ga kun cinye mana lokaci da gaddama. Yanzu gashi ba mu doshi ko ina ba.
Shashashan banza kawai shashashan wofi dolo kawai gabo.
Kai ya isa fa. Zan kore ka daga cikin wannan makaftar. Ha, yanzu dai Kasge, Jamila ta san da zaman ka ko bata sani ba?
Ka sani mana.
Tana son ka ko ba ta son ka?
Ha? Kauna ta kai take yi ma.
To shikenan Fafara baban soyayya ka deji.
To shikenan dan ya faɗa kawai sai mu yadda? Eh, dan ya faɗa kawai sai mu yadda? To shikenan daga yau ni ne sarkin Kano. Shikenan yanzu da na faɗa haka kenan kun yadda ko?
A ta ya zamu yadda bayan mun san dama akwai sarki?
To shikenan daga yau na sayi wannan gidan rediyon nawa ne.
Mu ga risitin ka.
Yawa, to ka ji zance, risiti shaida kenan ko hujja kenan ko? To shikenan shi ma ya gaya mana hujja, ya kawo mana hujja da za ta tabbatar mana da cewa Jamila ta san da zamansa kuma Jamila tana yin sa. Wannan kawai shine.
Eh to ka ce wani abu. To yanzu Kasge mai hujjarka?
Eh, hujja ta ita ce mana. Kullum ta ganni muka haɗa ido tana mun dariya. Sai ta fashe da dariya ta ganni. Har ma a lokacin idan haka ta faru sai in ji na fara rera waƙa kaɗin da wanda ake cewa yi mun dariya my one and only babe yi mun dariya.
To buze ka ji fa, wai nan tana kallon sana masa dariya. Ta ga dolo, ta ga hamago, ta ga nagotalo, ba dole ba ta dariya ba.
Kai, wallahi buzo gaban nan ne. Kai!
Kai dawo ka zauna. Ha? Zan salame ku ba daga cikin wannan makaftar fa. Wai ba za a zauna a yi magana kamar mutane wanda suka sa abin da suke bane ko misa tashi za a yi kokawa?
To ai ni ban yi kokawa ba, ni magana nake yi. Kuma gashi nan ya kawo magana. Tana kallon shi tana mishi dariya, wai wannan ne. So wato ka sani ana cewa so ba dariya ba. Ka gane ai ko? Mu ne malaman so, mu ne zamu gaya maka ana son ka ko ba son ka. Mace tana kallon ka tana maka dariya ba murmushi ta maka ba, dariya take maka. Dariya kake bata. Saboda haka a matsayin mu na malaman so mun yanke hukuncin cewa Jamila ba ta san da zaman ka ba, Ba ta san ka, ta ɗauki ka hama ko ta sono na kwatalo, gabjeje, gardi, gabo, dusheshe, ga girma ga wauta. Wayo.
Ka sake magana ka gani sai na shanye ka nan wajen.
Kama ne ni, kama ne ni, iye.
Eh, an bare ka da abin da za ka yi ka yi.
Kaga kazge, tashi, fita. Waje, fice daga nan wajen. Ya za ka zo kawai ka tashi ana cikin shiri ka wanka wa mutum mari? Fita daga nan wajen.
Kuma za ka zo waje ka same ni, za ka ga yadda zan yi da kai ne. Za ka gani yayi, wallahi tallahi sai dai ba za ka fito ba. Sai dai ba za ka je gida ba yau.